أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkam da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 2 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya daidai da 4 ga watan 2 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Mun zauna don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna nan cikin Suratul Ankabut, kuma a jiya mun tsaya a daidai aya ta 52. Yau za mu tashi aya ta 53. Kafin haka akwai ɗan jawabi. Sati 2 baya da suka wuce ko sati 3. Sati 2 baya da suka wuce ko sati 3 mun yi bayani dangane da wata tambaya da aka rubuto, wanda irin tambayar ta sha maimaituwa, wanda take da alaka da jini na al'ada da mata sukan yi. A lokacin idan ba a manta ba, sai nake cewa akwai littafi da na buga misali da shi na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Nake cewa inda za a samu wani ko wasu bayan Allah su in na fassara su buga wannan littafi, to da ni zan daure ni ma in fassara din insha Allah da Hausa, sai a buga, in ma za su siyar ne, in ma za a raba fi sabilillahi ne. Ba wanda ya waiwaye ni tun lokacin da na yi wancan bayani. Amma cikin satin nan ina zaune, wani bawan Allah ya kira ni ya ce ya maganan nan? Na ce mai magana kaza, muka tattauna dai a taƙaice. Ya ce to ba matsala, in dai har kuɗin bai wuce 100,000 ko abin da ya kama da haka ba, insha Allah shi zai ba da. Sai na ce to ban san waye nake magana da shi ba. Ya ce ba bukatan sai ka sani. Na farko kenan. Na biyu kuma insha Allah ranar Alhamis jiya kenan, ya ce in Allah yadda zai zo da wannan kuɗin. Abin da ya sa ban labarta muku ba, kuɗin ba su zo hannuna ba sai yau, ga su kuma 100,000 ya ba da su. Da haka muna fata wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi. Sai dai ya mun tambayoyi na abin da ya shafi bugawa, ko na ni na mai tambaya, ya ce na ce mai to ni ban da masaniya game da wannan, amma dai a taƙaice yanzu mun samu waɗanda za su suke aikin printing, kuma mun fara tattaunawa da su. Asali adadin da ake bukatan a buga ɗin, abin da za a yi amfani da shi zai doshi 200,000 da 'yan kai ne. Muna fata kuma a'a kuɗin dai insha Allahu, kuma wannan kuɗin sauran insha Allahu su ma na san za su samu, tunda ba yin kanmu ba ne, daga Allah ne. Shi wanda saƙon na ya biyo ta hannun shi, duk da dai har yanzu ban san kowaye ba, alƙawalin da muke masa farko muna addu'a Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, sannan Allah ya ƙara yawaita irin su waɗanda zuciyarsa a buɗe take da fahimtar inda aka dosa. Ɗan kunna wannan fankar da Allah. Insha Allahu idan an bugo waɗannan littattafai, alƙawalin da nake ma kaina da waɗanda suke sauraro na a yanzu, in Allah da ranar da za a buga a da su, duk wanda ya sallah a nan masallacin, in mun kai mu 1000 insha Allah kowa sai mun bashi ɗaya. Idan mun kai mu 1000 in Allah da kowa sai ya tafi da kwafi ɗaya gida. Sannan shi da ya ba da wannan kuɗi, ba zan iya yanke guda nawa za mu bashi ba, amma za mu bashi bila adadin kenan ko shi ma ya je ya duba waɗanda ya dace a dangi ya babba su don a karanta. Dan na yi tunanin a ce a siyar ko wani abu, amma shi ma na ji a yaren shi bai yi magana siyarwa ba, a raba fi sabilillahi. Muna addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan akwai wani bawan Allah wanda ya min magana ko ya tambaya ɗazu, na ce insha Allah in mun shigo zan yi magana a kai. To saboda kada in ja lokaci sosai, wannan zan bashi a karatun da za mu yi ranar Juma'a in Allah ya kai mu, in dai ba an samu canji ba. Karatu na fure huɗu ba kenan. Insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi zakka da hukunce-hukuncen zakka. Ga ta nan tambayar, amma dai zan bashi amsa shi tun da ya riga ya rubuto. Ya ce assalamu alaikum malam, na fitar da na yi lissafin dukiya, an riga an gama komai, an gano nawa ne za a fitar da zakka, amma sai dai ba mu da kuɗin a hannu. Shin ya halatta mu fitar da kayan da ke shagon a matsayin zakkan mu ba da? Baya halatta mutum ya fitar da kayan da yake siyarwa ya ba da a matsayin zakka. A'a, kuɗi ake fitarwa a ba da. Kuɗi ake fitarwa a ba da. Wannan bayani dangane da abin da ya shafi zakka, insha Allah ran Juma'a karatun da za mu kenan a lokacin firi huɗu ba insha Allah, in dai ba bako ya zo ba.
Sai mai tambaya ta ƙarshe wanda ya aiko, shi ma ya kamata mu amsa yanzu. Ya yi tambaya dangane da hukuncin azumi da ake a watan Rajab. Ka gani yanzu mun shiga 2 ga watan Rajab yau. Akwai a ƙasar Hausa abin da ake kira azumin tsofaffi. Wasu sai su sada shi da azumin da ke tsaka-tsaki, shine azumin watan Sha'aban, sai kuma su ɗauke su haɗa shi da azumi na watan Ramadan. Kaga wasu wata uku kenan a jere. Wannan menene hukuncin hakan addinin Musulunci? Tabbas dukkanin mun sani cewa watan Rajab yana cikin watanni masu alfarma da Allah ya faɗi a Qur'ani: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi a hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum. Shekara tana da watanni guda 12 ne, a ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma, salasun mutawaliyatun, akwai watanni guda uku waɗanda a jere suke da juna, su ne Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Al-Muharram. Sai manzo Allah ya ce wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, da Rajab wanda yake tsakanin watan Jumada da Sha'ban. Waɗannan kuma an ambace su da suna watanni masu alfarma saboda an haramta yin yaƙi a ciki, duk wani abu na keta alfarma an hana a cikin wannan watanni waɗanda Allah ya ambata. Shi yasa Allah a cikin aya yake cewa fala tazlimu fihinna anfusakum. Amma menene magana wacce take filla filla fili kuma dangane da ya halatta a dinga yin wannan azumi a cikin wannan wata? Dukkanin malamai da suka yi magana akan abin da ya shafi watan Rajab, dukkanin sun tabbatar hadisai da suka yi magana dangane da yin azumi a wannan wata na Rajab dukkanin su hadisai ne mawdu'ai, wasu su kuma hadisai ne da'ifai, bal wasu daga ciki ma akwai hadisai waɗanda suke munakkara ne, ƙarfinsu ya kai ƙarfi wajen rauni kenan. Yana daga cikin abin da amma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta wa al'umma shi shine azamtan watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma din dai kuma su ne waɗannan guda hudun da aka faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da al'umma shi su dinga yin azumi a irin waɗannan watannin. Wallahu ta'ala alam. Da haka abin da yake ya fi fitowa fili, babu wata sunna ingantacciya daga manzon Allah wacce ke nuna cewa azumin tsofaffi da ake yi ko azumi a cikin wannan watan ya zama sunna ko abin da ya kama da haka. An tambayi Shekul Islam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dangane da keɓance 27 ga wata na Rajab da yin azumi, da kuma in daren ya zo a dinga yin nafilfili a cikin dare irin yadda ake a 27 ga watan Ramadan. Ya ce dukkanin abin da suke nuni da haka hadisai ne waɗanda ba su inganta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Mai Allah ya ce za mu tashi aya ta 53, wala wa yasta'jilunaka bil azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, kuma suna neman da ka gaggauto musu da azaba, su mutan Makka kenan. Allah ya ce walaula ajalun musamman, in ba dan wani ajali da Allah ya sanya abin ambato ba, la ja'ahumul azab, da azaban nan da suke roƙa a zo musu da ita da ta zo tun a nan gidan duniya. Wala ya'tiyannahum baghtatan, da sannu kuma wannan azabar za ta zo musu a auke, wa hum la yash'uruna, alhalin ba su yi aune ba, ba su yi shiri ba, ba su yi tsammani ba, za su ga azaban nan kawai ta zo ta riske su. Yasta'jilunaka bil azab, suna gaugawa ko suna neman a gaggauto musu da azaba a nan gidan duniya kenan. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wal hal, ma'ana alhalin yadda al'amarin yake kuwa, inda sun sha kurumin su su sani, Inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, la muhitatun bil kafirin, mai kewayewa ce game da kafirai. Yaushe za ta kewaye su? Yawma yaghshahumul azabu min fawqihim, ranan da azaba za ta kewaye su daga saman su, wa min tahti arjulihim, za kuma ta kewaye su ta ƙarƙashin kafafuwansu. Wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malun, za a ce da su ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya. Akwai kira'a wa naqulu zuqu ma kuntum ta'malun, za mu ce da su ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa, ma'ana sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya, dan ba za ku iya tserace mana ba. Waɗannan ayoyi suna magana dangane da ta'annuti da aka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamanin rayuwar shi. A can Alkur'ani dama Allah yana cewa khuliqal insanu min ajal, shi dan Adamu an halicce shi ne a ɗabi'arsa akwai gaugawa. Da haka do abin da aka dosa za a yi sai ya dinga ganin cewa me zai hana a gaugauto da shi. In an ce ma a yi jinkiri, a'a, shi ya fi so a zo da abin yanzu. Irin wannan kuwa ya maimaitu a wurare daban-daban cikin Alkur'ani, suna cewa a gaugauto da azaba. Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi adhabin alim. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sai Allah ya faɗi mani, abin da ya hana a saukan musu da azaba. Ma kana Allahu liyu'adhibahum ma damat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anta fihim, muddin annabi na zaune cikin mutane bayan da za a azaba ta sauka. Na biyu kuma shine istighfari, ma'ana in mutane suna istighfari wannan yana hana azaba ta sauka a gari. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij. Haka Allah ya faɗi a wani waje yake cewa waɗannan da suke gaugautowa ko suke neman a gaugauto musu da azaba ba komai yasa suke haka ba sai rashin imani. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Haka can wani waje suke cewa wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Kaga dukkanin wannan ana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi fishi ba, yana ta haƙuri. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihim al-mathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lasari'ul hisab. Da haka haka shadidul iqab. Da haka haka suka dinga roƙan a kawo azabar inda gaske ne. Wannan rashin zuwan azaban da suka roƙa ya nuna cewa Allah ya gajiya ko ya kasa? A da suka yi haƙuri an kai lokacin da azaba ai ta same su, ko ba ai haka ba? Ubangiji subhanahu wataala ya ce fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Kuma wannan ɗin ya faru, ya zo lokacin da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka kashe manyan kafirai mutum 70, cikinsu akwai Abu Jahal. Sai manzan Allah aka ji yana biyawa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adaha wa amar. Lokacin da aka yi wannan, wasu daga cikin sahabbai suka ce su ba ma su fahimci meye sanadin sauka ayar ba, sai lokacin da manzon Allah ya biya ta sannan suka fahimci me ake nufi da wannan ayar. Dan haka a nan in ka kalli wannan ayar da Allah yake cewa wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, da aka ce wala ya'tiyannahum, da sannu zai zo musu, shi me ai an ambaci abubuwa guda biyu ne a wajen. An ce al'ajal walaula ajalun musamma, in ba dan wani ajali wanda yake madrubun, Ubangiji ya riga ya sanya tauqit da ake cewa hunaka tauqitun ilahi, akwai lokaci da Allah yake sanyawa abu in bai kai ba duk irin tsiyataku da mutum zai yi Allah baya saukar da wannan abun. Allah ba zai fusata ba, ba za ka iya fusatar da Allah ba, ka fusata shi ya ce to tunda ka ce a kawo bara'a. Shi Allah ba ɗabi'a shi irin ta ɗan adam bace ai da ya halitta, a laysa kamislihi shay'un. Da haka Allah inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana nan a madakata duk gaggawar da mutum zai yi. Lokacin dai da Allah ya ce abu zai faru baka isa ka tsallake ba in lokacin yayi, kuma shi Allah baya gaugawa. Dan haka a jira lokaci na nan zuwa ko ma menene zai bayyana a fili. Dan haka a nan wasu malamai suke cewa da aka ce wala ya'tiyannahum yana komawa ne zuwa ga al'ajal, wasu kuma suka ce a'a labudda an ya'uda ila aqrabi mazkur, ya kamata ne ya koma zuwa ga abin da shine aka ambata a kurkusa. Kaga kenan walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, kaga azab shine aka ambata a kurkusa, sai aka ce wala ya'tiyannahum ay al azab, da sannu azabar za ta zo musu wa hum la yash'uruna, sai aka ƙara kuma aka ce yasta'jilunaka bil azab, kaga dai azaba ake magana kenan.
Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wutar jahannama tabbas sai ta kewaye kafirai. Asalin wuta in tana ci ina take kewayewa? Tana iya cin mutum ne a ɓangare huɗu. Haka in wani abu ne ma take konawa, misali wannan teburin ko abin da ya kama da shi, za ta iya kona shi ne a ɓangare guda huɗu, sassa guda huɗu: yammaci, gabashi, kudanci da arewaci. Amma me ya sanya ba a ambace su ba a nan? Ma'ana in wuta na ci za ta kona abu gaban shi da bayan shi, gefe da gefe ne, amma galibi ba ta kona shi ta sama, ba ta kona shi ta karkashi. Amma da yake ana magana azaba ta Allah ne, sai Allah sai bai ambaci abin da muka saba da shi ba, sai ambaci abin da yake kishiyar wanda muka sani. Sai ce yau mai gashahumul azabu min, ya ce fawqihim wa min tahti arjulihim. To ai mutum yana tsaye wuta na ci, ko da tana kona shi ne kasan shi inda yake takawa ba zai kona shi ba. Amma sai Allah ya ce a'a, min tahti arjulihim wa min fawqihim. Me ya sanya Allah ya ce haka? Malamai suka ce ai abin da ka sani ba bukatan sai an faɗan ma. Tunda dai kai da ni mun san cewa dama wuta an za ta kona mutum za ta kona shi a sasannin shi guda huɗu, wannan ka sani baka bukatan sai an maimaita ma. Ina ne kake tsammani ba za ta ci ba? To hannun ma sai ta ci inda ta lahira ce. Kenan wutar lahira tsayuwa a inda wutar take ci a ƙarƙashi bai kashe ta. Saman mutum inda yake in a cikin wuta yake ba wani abu da zai sa ba wuta a sama, har sama akwai wuta. Innaha alaihim mu'sadatun fi amadin mumaddada. Ai yan wuta ko waɗanda a cikin bututu za a dinga sa su, bututu na wutar jahannama za a sako da shi ya matse su ta sama, ya matse su ta ƙasa, sannan a wurga bututun cikin wuta kuma yana ƙonuwa. Kaga azaba cikin azaba kenan. Allah ka tsare mu. Ubangiji ya ce yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Ko wa naqulu dhuqu ma kuntum ta'malun, za a ce da su ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa, ma'ana sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah aya ta gaba Allah ya ce
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Na'am.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ثم إلينا ترجعون.
Lokacin da ake maganan hijira a baya an yi maganan hijira cewa Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya yi hijira ya tafi ya bar mutanensa da mahaifinsa da al'ummarsa, ya yi hijira ya ba su. A lokacin Allah ya ce fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. A lokacin da aka zo maganan hijira, dama an biya in ba ku manta ba a farkon matashiyar sura cewa surar da ta wuce tana da alaka da wannan sura da muke biyawa. A surar da ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi bayanin yayi hijira. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Kaga malamai suka ce lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka ya tafi zuwa garin Madina, lokacin aka saukar da wannan aya. To a nan kuma sai Allah yake bayani a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim. To tunda an samu jarabawa, fitina, jarabawa ta zo daga Allah, to a ƙarshe Allah yake cewa ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ya ku bayina ku sani cewa ƙasa ta mai yalwa ce. In an hana ku ku zartar da addinin ku a wannan ƙasa ta garin Makka, to ƙasa dai tana da yalwa, ku yi hijira ku bar garin. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, kuma shi ma ya yi hijira ya bar garin. To a lokacin nan sai suke magana cewa a idan aka ce mai hijira yanzu hada-hadan mu ta kasuwanci da ke garin Makka, in muka je garin Madina da suwa za mu yi harkar kasuwanci? Kuma abubuwan da kwastomomi da ake da su kenan a garin Makka, in mun koma garin Madina kuma ina za a samu wasu kwastomomi? Irin wannan sheshe ɗan ya dinga rayawa wasu daga cikin mummunai a cikin ransu. Sai Allah yake cewa ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Kaga ya ibadiyal ladina amanu, ibadiya, kaga an yi idafa wanda ake ce mai al-idafatu litashrif, dan girmamawa kenan. Ai dukkanin halittu bayin Allah ne, ko ba haka ba? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Kaga albarru wal fajiru wal mu'minu wal kafiru wal rijal wan nisa wal dhukur wal inas wal saghir wal kabir, dukkanin su abidun lillah. Amma akwai wasu bayi na Allah da Allah ke cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan innahu min ibadina وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده وأنه لما قام عبد الله الحمد لله الذي أنزل على عبده إنه من عبادنا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا واذكر عبادنا إبراهيم واذكر عبدنا أيوب ذا الأيد واذكر Waɗannan abid abid da ake faɗi a nan wurin, dukkaninsu bautar da ake faɗi ta girmamawa ne, ta karramawa ce. Shi yasa malamai na tauhidi suke cewa ita al'ibada ɗin ta kasu gida biyu: akwai ibada kauniya, akwai kuma ibada shar'iyya. Idan aka ce ibada kauniya, to a nan ne kowa bawan Allah ne, musulmi da wanda ba musulmi ba, dabba da wanda take halitta ce mai hankali. Haka idan aka ce ibada wanda yake a babin shar'i, shi kuma ana nufin bayan Allah musulmai mummune waɗanda ke mai da'a in ya ce a yi kenan. To haka a nan Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayi na mummunai kenan, banda waɗanda ba mummunai ba. Inna ardi wasi'a, ku sani ƙasata tana da yalwa, tana da faɗi. Wal arda wada'aha lil anam, ƙasan nan dama Allah ya sanya ta ne, ya shimfiɗa ta ne dan bayi su rayu a ciki. Al ibadu ibadullah wal biladu biladullah, bayin na Allah ne, ƙasan ma ta Allah ce. Da haka asali a da ai ba wanda zai zo ya nuna wuri ya ce daga nan zuwa nan nawa ne, ko kuma an zaka siya sai ka biya kuɗi. An yi lokacin da duk ba a wannan, ba lokaci ba, ko a yanzu akwai inda in ka je za ka kama wuri kai ginin ka, za ka shekara 10, 20, ba wanda zai zo ce ma wurin shi ne. Ko a yanzu akwai wuraren ai, ko ba haka ba? Asalin ƙasa ta Allah ce, kuma ƙarshe za ta koma hannun Allah. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Da haka duk wannan abin da ake yi, ku yi haƙuri. Shekara 50, 60, 100 ne ka yi gini kana ta tunƙaho, shekara 100 ne ka rabu da shi. Wani ma bai yin ginin ai ya shekara 60, 70, ya zo ya gini na naira miliyan 500 zai zauna a ciki. Mama shi na ƙauye, baban shi na ƙauye, ya zauna a ciki shi da matar shi jajajir, sai ta morewa a ciki. Amma ya ban mama shi can, ko kawo ta ba zai yi ba. Wannan kuskure ne. Ka kawo ta ita ma ka mata ɗaki guda biyu ƙatin ƙatin, duk abin da ake sawa na morewa ita ma ta more. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a, ƙasata mai yalwa ce, ƙasata wacce take mai faɗi ba, fa iyya ya fa'budun, dan haka ni kaɗai ku bauta min, ku yi hijira ku je inda za ku samu natsuwa ku bauta min. Ana an ce ya ibadiyal ladina amanu, ba a ce wa amilus salihati ba, saboda a nan ana maganar hijira ne. Lokacin da ake magana hijira, magana aiki ma duk bata taso ba. A'a, waɗanda suka yi imani, ko da ba ku fara aiki ba, in dai kun yi imani to hijira kawai bismillah ku tashi ku tafi. In kun je can to al-iman wal amalu salihu din sai ya bayyana can. Amma yanzu ai an hana su aikin al-amalu salihu din ne, shi yasa ba a ambaci al-amalu salihu ba a nan. Ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'atun fa iyya fa'budun, ni kadai ku bauta min, ma'ana kada ku hada ni da kowa wajen bauta kenan. To nan wajen da aka ce ku yi hijira, shin an yi hijiran ko ba a yi ba? Tabbas an yi hijira. Cikin sahabban manzon Allah ko waɗanda sun yi hijira zuwa garin Habasha, ƙarshe duk dai aka taru aka yi hijira zuwa garin Madina almunawwara. Wannan hijirar da aka yi aka koma garin Madina kuma suka samu abota, suka samu yan uwantaka wacce a tarihin duniya an ba tarihi. Har yau ba a taɓa samun mutane da suka nuna ƙauna da soyayya irin mutanen Madina a tarihi ba. Alladhina awaw wa nasaru kenan. Walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'dhin. Sashen su suna son sashi, sashen su masu nuna ƙauna da soyayya ne ga sashi, ba sa kin junan su. Har yau in ka je garin Madina wannan sima din tana tare da su. Zaka su mutane ne alyanu qulubun, zaka zuciyarsu tana da laushi sosai wajen mu'amala. Ubangiji ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Me hikimar a kawo wannan aya a daidai nan wurin? A ce kullu nafsin za'iqatul maut. A to an ce ka bar garinka ka koma wani gari, wani zai ce to ai ni da barin garin nan sai dai in mutu a nan wajen, ko ba haka ba ne? Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum, a ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum. In an ce su yaƙi ko su fita su bar gari, akwai waɗanda ba za da su bar garin gwara su mutu a wajen. Allah ya ce ba haka ba ne abin yake. Ita hijira din ai ya faru, akwai waɗanda da aka ce ai hijira ba su yi hijira ba sai suka zauna a garin. Me ya faru ƙarshe? Fitina ya zama musu. Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Allah ce qalu alam takun ardullahi wasi'a, ƙasar Allah ashe bata kasance mai faɗi mai yalwa ba, dan me ya sanya ba ku yi hijira kun gudu ba? Aka sa ku kuna bautan wani Allah, kuma mala'iku gashi sun zo sun anshi ranku kuna bautan wani Allah. Me hujjar da yasa haka? Ku ce wai ai ba ku hijira ba ne. Me yasa ba ku hijira ba? Ku kuna da ƴaƴa, kun gina gida, kun ajiye abubuwa na kadarori a nan, shi yasa ba za ku hijira ba. Sai Allah ya ce to ai ba wai magana hijira ba, kullu nafsin dha'iqatul maut, ƙarshen hijira kenan.
Kowace rai za ta mutu, ba ma barin gari ba. Nawa nawa aka yi mutum a ce an kama shi za a kawo miliyan 5 ko 10. Ɗazu malam ya faɗi wajen karatun huɗu ba, yake cewa akwai wanda ko 20,000 bai taɓa rikewa ba, a kama shi a ce ya kawo miliyan 20 ko wani abu, a je a sai da wancan, a je wajen wancan a siyar, sai an kai duk an zama talakawa. Ko ba haka ake ba? To ƙarshen abin ba mutuwa ba ne. Nawa nawa aka tare su sun fita da dukiyarsu za su Ikko ko za su je Chadi ko China ko ina ne, yan fashi su tare su, ko dukiya ko ranka. A guje ma zai mika dukiya ce ga ta nan, ku je, kuma ya dawo kuma Allah ya bashi wata. Nawa nawa aka yi. Da haka mutuwa tana gaba da hijira. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Nan da aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, nafs yani kullu nafsin manfusa, duk rai wacce take kaiwa take komawa. Ka ga dama ka kawo misali mota, mashin, jirgi, shi ma yana motsi. Eh, yana motsi, amma ba motar da ta taba tafiya face sai da aka taba wani abu ko aka taka wani abu. Jirgi bai taba tafiya ba sai da aka danna wani na'ura ko kuma wani ya shiga ma yana control din shi. Amma dan adam a wannan halitta Allah ne. Ce kullu nafsin manfusa, duk wata rai wacce take numfashi ta kai ta komo haka, Allah ya ce sai ta ɗanɗana mutuwa. La budda, baka isa ka tsere ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut. A madadin a ce kullu nafsin satadhuqul maut, kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa, ce dha'iqa, sai aka kawo suna a madadin aiki, wanda ya a jumla an kawo ism mahallul fi'il ya fi ƙarfin ma'ana. Kullu nafsin za'iqatul maut, Ubangiji ce summa ilaina turja'un, sannan ya zuwa gare mu za a dawo da ku ranar tashin kiyama kenan. Dan in mutum ya mutu ba shi ke kai kan shi lahira ba, a san ran shi a kai shi ake ba dan ya shirya ba. Haka ne ko ba haka ba? Shine ma'anan turja'una, ake mayar da ku. Wannan aya a Qur'ani ta maimaito a wuri uku ne. Wuri na farko cikin suratu Ali Imrana aya ta 185, wajen Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sannan wuri na biyu cikin suratul anbiya aya ta 35, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu kai manzo Allah an ka mutu su da wama za su yi? Kullu nafsin za'iqatul maut, ai kowane rai sai ya mutu. Da haka ma mutum ya daina tunanin wai wane zai mutu, ina farin ciki wane ya mutu. A to in na mutu ni kana farin ciki na mutu, kai ba za ka mutu ba ne? Tamanna rijalun an amutu wa in amut fatilka sabilun lastu fiha bi auhadi. Wai wasu suna fatan in mutu, to ku sani ko da na mutu wannan tafarki ne wanda ba ni kaɗai zai bi shi ba, kuma sai kun biyo shi. A kwana a tashi, kullu nafsin za'iqatul maut. Ubangiji a wuri na uku shine wannan ya faɗi a cikin suratul anbiya a Ankabut aya ta 50 da wani abu kenan ko. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Lokacin da ake karɓar rai, mummunai ana karɓar ransu cikin sauƙi, cikin daɗin rai, har ana yi ana cewa su huta, su huta, an sun huta sai a ɗan daɗa jarra. Idan ya ce wayyo wash wash wash, sai a ɗan daɗa lalla a tausasa shi, a sausasa har a haka a cire ran. Allah ya ce wannan shitati nashta, lokacin da ake cire ran mummuni kenan. Amma waɗanda ba mummunai ba kafirai, ya ce wannan zi'ati gharqan, yani mustaghriqatan, ana zararran da ƙarfi. Malam Muhammad Rabi'u Daura cewa misalin da ake bugawa don cire wannan rai, mummuni in za a cire ran shi yayi kama da ka samu gashi na kaza ka sa shi a cikin tandu inda akwai man gyada ko manja, lokacin da aka ce to janyo shi ka fito da shi, akwai wahala? Ba wahala. To a samu gashi na dabba ko gashin kanka, a samo kaya ko wata abu kun mai kama da kaya, a ce haka ana so ka taje kan ne da sauri, ya kake ji? Ai za a kakkarce, za a jijji ciwo ko? To misali ƙarami da za a buga kenan. Shi yasa mummune in za su rasu, mala'iku sai sun zo sun dada musu bishara cewa za ku ji zafin fitar rai amma ku yi haƙuri. Ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Duk wanda ya zo rasuwa aka zo aka mala'iku suna cewa la takhaf wa la tahzan abshir bil janna. Me akwai wata wahala? Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hace nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan hace min ghafurur rahim. Da haka Allah ka ba mu irin wannan matsayi mu ma ranar tashin kiyama lokacin da ake abin nan. Matsala mai kyau da ya kamata ita ma dan tsokato ta nan shi lokacin da mutum ya ga mala'ikun mutuwa, mu ƴan uwan shi dangin shi ba mu ganin mala'ikun. A shi a lokacin me ya kamata yi? Ya rinjayar da ɓangaren alkhawf ko kuma arraja, jin tsoro ko fata.
Malamai duk sun yi maganganu uku ne. Wasu suka ce ya rinjaye da ɓangaren tsoro, wasu suka ce ya rinjaye da ɓangaren fata ɗin, wasu kuma suka ce ya haɗa guda biyun. Dan wanda suka ce a haɗa guda biyu dukkanin su ne sun kawo hujja. Wata rana insha Allah za mu biya hujjojin nasu. Aya ta gaba Allah ya ce mi.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda na yi imani kuma suka yi aiki nagari, lanubawwi annahum min aljanna, za mu sassaukar da su min aljannati, daga aljanna, ma'ana gidajen aljanna kenan, ghurafan, wasu irin ɗakuna da ke gidajen aljanna, tajri min tahti al-anhar, waɗanda ƙoramu ke gudana ta ƙarƙashin waɗannan gidaje, khalidina fiha, za su dawwama a ciki ba fita har abada, ni'ima ajr fiha, za su dawama fiha a cikinta, ni'ima ajrul amilin, ma dalla da aikin masu aiki, alladhina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri a nan gidan duniya dangane da cutarwa da suka dinga samu daga mushrikai kenan, da kuma waɗanda ba musulmai ba, kafirai da suke ta musu wulakanci a nan duniya, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka kasance suna dogaro ga Allah, suna miƙa al'amuransu ga Allah. Na an ce walladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari. Wannan mun sha biya irin shi a baya. Allah ya ce lanubawwi annahum min aljanna, za mu saukar da su gidaje na aljanna, ma'ana za mu sanya su a gidajen aljanna kenan. Waɗannan gidajen da za a sanya su tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu na gudana a ciki ko kuma a ƙarƙashin su, khalidina fiha, wannan hal ne. Da aka ce ghuraf jam'i ne na al-ghurfa, lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anhar. Ubangiji subhanahu wataala can ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama, ulaika ya ce yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, afaman haqqa alayhi kalimatu al-adhabi afa anta tunqidhu man fi an-nar, lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anhar, allati wa'ada Allah, wannan alƙawari ne Allah yi, la yukhlifu Allahu al-mi'ad. To a nan wajen da aka ce ghuraf, Abdullahi dan Abbas yake cewa laysa fid dunya mimma fil jannati illa al-asma faqat. A nan duniya duk wani abu da kuke ambato a nan duniya, a aljanna akwai shi, amma sunan ne kawai ya iri ɗaya, amma wallahi ba iri ɗaya ba ne. A nan gidan aljanna kuna da carpet, amma a aljanna akwai carpet, amma wallahi ko kusa ba iri ɗaya ba ne. A nan duniya akwai kujera, akwai gado, a aljanna ma akwai, amma wallahi kwata kwata ba ko kwatance ba za su yi ba. Nan da nan duniya halitta halitta Allah ce, ma'ana mutum ne ya kirkiri wannan abun, kaga shi mutum halittan Allah ne, sannan ya halicci wani abu kenan ko a larabci aka ake cewa alkhalqu, amma wancan direct halitta Allah ce, kaga ba za su taɓa kwatantuwa ba kenan. Kaga a nan gidan duniya duk katifa in ta samu shekara 3, 5 zaka ta kwalitin ta ya tafi. Kujera in ta samu shekara 5, 10 gara ta fara lalata ta, in dai ba wacce aka hada a daikon ba. Ina ne daikon? Can defense, defense industry. Na taɓa yin IT a wajen. Suna da wasu manya-manyan injina. Idan aka ɗauko katako za a haɗa abu, sai an sa shi cikin wani bututu, wani injin ne ƙato, duk wani ƙwaro da ke ciki ko ya fito ko ya mutu, za a bar shi a ciki a kunna. To wannan katakon in aka fitar da ƙwaron da ke ciki aka haɗa kujera ko gado, sai shekara 30 wallahi. Amma masu kuɗi su kaɗai ake ma wannan. Malamai na Zamfara ko? Ba dai na Kaduna ba, malaman Kano da Zamfara su ne 'yan gatan malamai, na Kaduna su bayan Allah ne. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wataala a nan ya faɗan mana wannan magana. Tambayar da zan muku a nan ita ce, aljanna an ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙarƙashi. A ƙarƙashi ƙoramu ke gudana. Idan aka ce suna gudana kenan akwai wani rami ko ɗan kwararo haka ko? Haka ne? To zai yi wa aljanna a ce akwai rami jama'a? Rami anya. Ibn al-Qayyim a cikin nuniya yake cewa anharuha min ghairi ukhdudin jarat.
Ƙoramu na aljanna ba a rami suke gudana ba irin yanda a nan duniya kuka saba, abu ba zai gudana ba sai in an nan yi rami. Yace na aljanna ba a haka suke ba. Subhana mumsikiha anil faydani, sarki ya tabbatar ma Allah wanda ya hana ta a ce wai ta tafi sai da rami. A'a, ko da tudu ne ba wani famfo da za a sa yana turawa, ai Allah ne ya ce ta tafi, ruwa sama zai yi kawai. Wata ran za a yi magana akan aljanna da kyau da kyau insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ni'ima ajrul amilin. Nan da aka ce ni'ima, kaga fi'il madin jamid ne wanda ba a yin wajen malaman li'irabi suna ce mai fi'ili madi jamid. To idan aka ce ni'ima ajrul amilina, kaga ajrul amilina ajr sai zamto shine fa'il mudaf kenan ko? To da aka ce al amilina sai zamto shine mudafun ilaihi. To a nan da aka ce ni'ima ajrul amilina, ai akwai maganar da kenan bata fito ba. Ni'ima ajrul amilina ya kamata kenan a ce ni'ima ajrul amilina hazal jaza'u, wannan sakamakon da za a bayan aljanna, kai madalla da sakamako, dan lalle a duniya sun wahala kuwa sakamakon yayi. Haka ne jimlar take asali. To amma sai dai a larabci suna shafe wani lokaci kalmomi in dai ma'anar sananniya ce. Wa ma min al-man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfuhu wa fin na'ati yaqil, kamar yadda Ibn Malik ya faɗi a cikin Alfiya. In dai har an fahimci magana to ƴan uwarta ba sai an faɗe ta ba, tunda ai an riga an fahimta. Wallahu ta'ala alam. Ubangiji ya ce ni'ma ajrul amilina alladhina sabaru, sai ya zamto alladhina sabaru a nan wajen shine khabar mubtada din, khabar mubtada mahzub da aka ambata a ayar baya kenan. Ana kaddara shi ce humul ladhina, wace humul ladhina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri. Ma'ana an yi maganar cewa akwai aljanna, ƙoramuna gudana a cikinta, madalla da masu aiki, ma'ana madalla da sakamakon da za a ba masu aiki irin wannan. Kamar mai tambaya ya tambaya su waye waɗannan wai masu irin wannan aikin da za a ba su wannan aljannar, ya ce humul ladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne waɗanda a duniya duk abin da aka musu suna haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su ga Ubangiji suke dogaro ba waninsa ba. An ce ala rabbihim a madadin a ce humul walladhina sabaru wa yatawakkaluna ala rabbihim, a sai aka fara kaddamar da jar din, harful jar kenan ko, da aka ce alladhina sabaru wa ala rabbihim, sai aka jinkirta yatawakkalun din saboda ya fi ƙarfin ma'ana in kana magana abin nan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijinsu kuma suke dogaro. Wa ka ayyin min dabbatin.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسكر الشمس والقمر ليقولن الله.
Na'am.
فأنا يؤفكون.
Na'am.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. إن الله بكل شيء عليم.
Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Ubangiji ya ce wa ka'ayyin min dabbatin, nawa nawa ne cikin dabbobi da Allah ya halicce su waɗanda in za su yi hijira za su bar gari zuwa wani gari, la tahmilu rizqaha, ba su ɗaukan arzikinsu na abinci ko na gida ko na 'ya'ya ko na mata, su ɗauka su ce za mu canza wuri, ba za mu tafi da 'ya'yanmu, ba za mu tafi da abinci dan inda za mu je ba abinci. A'a, la tahmilu rizqaha, ba su ɗaukan arzikin. Nawa nawa cikin dabbobi ke irin wannan, in za su canza wuri, in za su canza muhalli, A cikin dabbobi akwai waɗanda in aka rasa ruwa a daji, a wani sashe na daji, za ka ni gaba ɗayan da ka san Allah ya musu ilhama suna mutuwa saboda rashin ruwa, sai su yi hijira su bar wurin su tafi wani ɓangare kuma na dajin inda nan akwai ruwa. To in za su tafi, me suke ɗauka? Ciyayin da za su tafi da su suke ɗauka wanda za su ci, ko kuma abincin da suke ci? Ba su tafiya da komai, suna tafiya ne kawai sun dogara ga Allah. Shi sa hadisi manzo Allah ya cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, ya ku bayi, inda za ku dinga dogaro zuwa ga Allah subhanahu wataala hakka tawakkuli, dogaro na gaske, la razaqakum kama yarzuqa at-tayr, da Allah zai azurta ku irin yanda yake azurta tsuntsu. Taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Tsuntsu kullun in safiya yayi, in zai tashi ya tafi nema, da zaka kalle shi da kyau zaka cikin shi a dame yake, ba abinci. Amma in yamma yana dawowa wurin shi sheka, in zai kwanta zaka yin shi balbal ya dawo. Gobe in zai fita bai san ina zai je ba, amma ya dogara ga Allah, zai tafi kuma zai samu. Inda za ku dogara ga Allah irin wannan dogaran, Ubangiji subhanahu wataala ya ce da ya azurta ku irin yadda yake azurta. Yasa ya zo a wani magana da ake cewa hadisi ne, cewa Allah yana cewa ya kai ɗan Adamu, ba ni tambayanka bautar gobe, sallar da za ka yi gobe Allah bai bukatanta a yanzu, ka bari sai goben ta yi. To da haka kai ma abincinka na gobe kaka tambayi Allah, ka jira goben ta yi, ka ga zai baka ko ba zai baka ba. Ka jira goben ta yi, ka ga zai baka ko ba zai baka ba. Wannan alƙawari ne ma. Allah ya ce muke mu. Ubangiji ya ce la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ubangiji shike azurta wannan dabbar wa iyyakum da ku kanku. Ma'ana akwai wanda yanzu a cikin ku yake tunanin shike azurta kanshi?
Na'am.
An akwai ya jarraba misali ya ce ga ni nike azurta kaina. Arziki malamai suna kasa shi gida biyu ne, akwai arzikul hissi, akwai arzikul ma'anawi. Ilimi arziki ne, dukiya arziki ne, lafiya arziki ne, ƴaƴa arziki ne, mutunci, ka zamto mai mutunci arziki ne.
Na'am.
Kun fahimci wannan?
Na'am.
To da haka duk waɗannan abubuwan da kake gani dukkaninsu da Allah ya arziki ne. Ku daina ɗaukan cewa arziki kawai sai abin da ake kira kuɗi. La la la, ba shi ba ne. Wannan ya tuno min da maganar da na yi alƙawarin jiya zan yi, cewa waccan maganar da aka yi na waɗanda suke neman kuɗi, kowace hanya ta zo kuɗi kawai ya bi, kowace hanya ta zo kuɗi, bai zama lallai hanya kuɗin naka a nan yake ba. Misalai kaɗan zan kawo. Wannan ya je aikin wani mai hanya, ya tafi Saudiya, ya je ta wanki da guga, an ce masu kuɗi ne Saudiya, sai da ya shekara 10, 10 ba abin da ya tara. Ya gama ya dawo Najeriya. Yana dawowa Najeriya ya koyi ɗinki, ɗinki ya koya cikin ikon Allah ba a shekara ɗaya biyu ba ya iya, aka mai freedom. Yana farawa Allah ya haɗa shi da wasu mutane, in sun kawo mai ɗinki plain haka kawai 10,000, 20,000 ake bashi. Kankace mene ya yi gida, ya yi moto, shi ne ya arziki. Ya ce subhanallah, ya ce na je wani waje neman arziki, ashe yana nan waje. Da haka arziki inda Allah ya ce mutum zai yi arziki, wallahi da ka bi hanyoyi na haramun za ka nemi kuɗi wanda wallahi da ka haƙura ka same su. Kama daina ɗaga hannu, kan ma ka wani ɗaga. Haka tunda ya ɗaga hannu mu ci gaba kawai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa huwa samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji dangane da zantukan ku, sannan al-alimu masani dangane da abin da kuke aikatawa, ko kuma masani dangane da abin da kuka ɓoye a zukatanku. Ubangiji masani ne yana ji kuma. Ubangiji ya ce wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, wannan lamun da ke wajen nan lamul qasam ce, lamun da ke nuna rantsuwa kenan. Inda zaka tambaye su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne wanda yake saukar da, wa man khalaqa samawati wal arda, wane ne wanda ya halicci sammai da kasai, wa sakhkhara shamsa wal qamara, kuma ya hore rana da wata suke kaiwa suke komowa a tsakankanin bayi, waye yayi wannan halittan? La yaqulunna Allah, za su baka amsa ce Allah ne yayi wannan. Ba su musu, sun yadda Allah ne yayi wannan. Allah ya ce fa anna yufakuna, to ta yaya ake karkatar da su kuma? In sun yadda Allah shi yayi sammai shi yayi kasai, to da wani dalili ake kautar da su kuma? Dan me ya sanya suke bauta ma wani kuma? Shi wancan aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati wal ard ituni bi kitabin min qabli hadha. Shi wannan wanda suke bauta ma din, shi a nuna me ya halitta shi. Allah shi ya halicci komai, da haka shi ya cancanci a bauta mai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Allah shike shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Yana daga cikin abin da ke sa bawa in yana son ya samu arziki shine ya bar garin da yake. Eh, ya bar garin da yake. An haife ka a Kaduna, in kana son kai kuɗi, daga cikin sharuɗan da aka gano na samun kuɗi ka to ka bar Kaduna. Na? Kamar yadda kuka yi. Sai ba na aka haife ka? Malam ba na aka haife shi ba. Zuwa yayi.
Za ka yi kuɗi. Yawancin masu kuɗin Kaduna da kyau, in kun bi tarihi da kyau, za ku ba 'yan Kaduna ba ne. Na ba ku wannan ku bincika da kyau. Ban so in kama sunaye, amma ku bi da kyau, duk masu kuɗin garin nan, in dai kun yi statistic, kaso 80 nasu, 90, wallahi ba 'yan garin nan ba. Kuma ku koma banda Kano, banda Kano, amma ku koma wasu sasanni inda ake hada-hada, kamar Abuja misali, duk inda ake hada-hada ka je za ka masu kuɗin da ke da kuɗi wurin ba 'yan wurin ba ne, zuwa suka yi. To wannan wata tajriba ce da siyasa kuma wanda haka Allah ya tsara abun. Shi zaka ce Imam Shafi'i yana cewa wai tagharrab anil awtani fi talabil ula. In kana son ka samu ɗaukaka, to ka bar garin da kake, ka bar garin da kake, ka je garin da ba kowa da ka sani. To in kana neman ɗaukaka, anan ne zaka wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi. Kai tafiya, domin tafiya tana ɗauke da wasu sirrika guda biyar. Menene sirrikan? Yake cewa tafarruju hammin waqtisabi ma'ishatin. In kai tafiya, duk kuncin da ke damun ka a garinka, in ka bar garin zaka neme shi ka rasa. Mata ce ta dame ka, ta sa ka kake haka, kana barin garin shikenan ka rabu da matsalarta. Wani aboki ne, wani makoci na kasuwa ne ko na gida, kana barin garin ka daina ganin shi, duk wani kunci da ke damun ka. Waqti sabi ma'ishatin, duk inda ka je inda ba garinka ba, zaka ka zama namiji jalad, zaka dage sosai, ba wani kunya da zaka, duk wani aiki da ake na samu a lokacin nan zaka yi. Na uku ya ce wa ilmun wa adabun, zaka samu ilimi kuma. Kana barin garinka, duk inda ka je inda ba garinka ba, zaka ka zama bako, to zaka ilimi kake ta naɗa, sai ka karanci ya mutanen suke, ya ɗabi'unsu suke, ya abin. Sannan wa adab, zaka samu ladubba kuma, zaka samu abubuwan da a garinku ba haka ake yin shi ba. Wa suhbatu majidin, zaka haɗu da manyan abokanai kuma. In dai kana tafiye tafiye, to za Allah zai dinga haɗa ka da mutane kala kala. To a cikin nan Allah zai iya haɗa ka da sanadin arzikinka. Da yawan mutanen Najeriya akwai waɗanda a Saudiya Allah ya haɗa su da arzikinsu, da yawansu. Ban so in kawo misalai saboda abin nan, amma wata ran dalili ya kawo zan abin nan. Dan haka ga sunan guda biyar. Dan haka duk wanda yake so ya arziki ya bar Kaduna ya tafi ya ba mu waje. Mu muna nan ba karatu ya dame mu ba, ba arzikin ya fi damu ba, karatun ya fi damu ko. Ubangiji ya ce subhanahu wataala, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u. Ubangiji shike yalwata arziki ya shimfida shi ga wanda ya so. Allah ka yalwata mana, mu ma Allah ka shimfida mana, ka ba mu na halal. Ubangiji yana yin haka ne kuma dan ya jaraba bayan shi, dan baya ba da arzikin kwarara gaba ɗaya ya zo. In ya zo kafirai za a zama gaba ɗaya, duk za a daina sallah ne. Inda Allah zai saki arziki kowa ya samu, wallahi ba za a yi sallah ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi sai labaghaw fil ard. Inda Allah zai shimfida arziki ya ba kowa, duk yan iska za a zama. Kuna mamaki? Kace walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha, yana saukar da shi ne gwargwado yanda ya so, ba yanda kuke so ba. Yana saukar da shi ne daidai in ya saukar da yawa abin nan. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, kace wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Komai muna saukar da shi da gwargwado. Na aka sako shi ya tawo gaba ɗaya. Haba malam, kai akwai mutumin da yanzu in ka gan shi cikin daular da yake ciki, an ka ga yana sallah kai mamaki. To abin da ke daban takeici ga talaka shine mutumin da za a ce ya rayu a duniya talaka kuma ya je lahira ya shiga wuta, wannan asara biyu ta same shi. Amma masu kuɗi, haba, ai zahaba ahlud duthuri bil ujuri, masu wadata masu kuɗi sun tafi da lada gaba ɗaya. Malam ya ce matsa aya ta gaba. Ubangiji ya ce wa yaqdir, Ubangiji shike kuntata arzikin kuma ga wanda ya so ya ki bashi ba da yawa ba. Akwai hadisi da ake kawowa, duk da ban san ingancin hadisin ba, an ce a cikin bayan Allah akwai waɗanda Allah ya ba su talakawa don su shiga aljanna, akwai waɗanda kuma Allah ya ba su kuɗi don su shiga aljanna, akwai waɗanda Allah ya hana su kuɗi, inda ya ba su wuta za su, ‘yan iska za su zama inda Allah ya ba su. Sai Allah ya ba su kullum wahala suke ta yi, to sai su yi ta ma Allah da'a, su ta addu'a, suna sahun farko kullum kullum kullum. To haka ha a gungura layo a karasa. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne a bisa ga dukan komai. Wala in sa'altahum, inda zaka tambaye su, wannan wa lamun da ke wa wannan rantsuwa ce aka jera fa kusan guda uku a nan wajen ko biyu. Wawan ɗin nan wala in sa'altahum lamun ce, lamun qasam, ga kuma wawan nan wacce take da alqasam muqaddar. Wallahi da in sa'altahum kenan, inda zaka tambaye su tambaya ta gaba, man nazzala minas sama'i ma'an, wa ke saukar da ruwa minas sama daga sama. Akan ce as-sama ana nufin as-sahab, giragizai, dan ruwa yana sauka ne daga giragizai ba daga can sama ba, shi yasa suke cewa as-sahab. Li'anna inda al-arab kullu ma alaka fa huwa sama. Wurin larabawa duk abin da ya sama ga kai, rufin na kanka, kwanan gidanka, ɗakin da aka yi a sama suna ce mai as-sama'u. Wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda, ya rayar da ƙasa Min ba'di bihi, a sakamakon wannan ruwa da ya sauka, ba min ba'di mautiha, bayan da ƙasar ta bushe, ta mutu, ta kekashe, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne ya saukar da ruwa, sun san wannan. To dan haka Allah yake cewa kul, ka ce da su alhamdulillah. To shikenan, kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah tana da kun shaida waɗannan abubuwan. Bal aktharuhum la ya'qiluna, sai dai da yawan su ba su hankaltar irin waɗannan. An kawo musu wannan tambayoyin ne dan su gane gato wanda ya cancanci abauta mawa shine wanda yake wannan abubuwan manya manya, ba gumaka waɗanda ku ne kuka sassaka su ba. Aya ta gaba Allah ya ce mini:
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Ku yi haƙuri. Na'am.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Na'am.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم
Karatun ya tsinke ne? To na ga minti 30 da wani abu. Kuke ba nan ba ne? Na gane.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Kenan ba za mu amsa tambayoyi ba. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, sai sati na gaba insha Allah. Eh. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum salam.
Malam, wannan wani bawan Allah ne ya ce ya tura ma wani kuɗi za su yi kasuwanci haka har 100,000 da alaƙa da wani abu.
Na'am.
Sai ya zamto sai wancan sai yake ta musu walawala haka. Amma sun tabbatar da kuɗin ya shiga ya ce mai shi ne yake roƙon addu'a a kai Allah ya sa a dawo mai da kuɗinsa kuma.
Ya san mutumin? To ai wannan ba aikin addu'a ba ne. Ba aikin addu'a ba ne. Mutum ne ya ma wani transfer haka ne na kuɗi, kuma abokin kasuwancin shi ne. Ko ba haka ba? Kasuwancin farko ne, amma ya san shi. Wani ya haɗa shi da shi, an san wancan ɗin? Kenan an san shi. Sai a bi a nemo, a je bankin da yake ajiye kuɗi, a ce su ba da statement details na kuɗaɗen shi da suka shigo. Shi ma wannan ya je bankin shi ce na tura kuɗi wa wani, ya ce ba su shiga ba, ba ku dawo min da su ba, ku bani nawa. Mu je wajen shi, shi ma a ba da nashi in yana da gaskiya. An kuma ya ce a'a, ya haɗa shi da hukuma, za a ba shi hakkin shi. Wannan ba addu'a ba ne ai. Wannan hukuma ce za ta an san mai hakkin shi, ai amfanin hukuma kenan. Da haka ya je ya samu hukuma su an so mai hakkin shi, amma kafin haka ya tabbatar bankin shi ba su suka yance shi ba. Farko dan wani lokaci sun ce banki a rana ɗaya a transfer da ake na kuɗi, kuɗaɗen da suke ɓacewa sukan kai biliyan 1. Sun bi iska kawai sun tafi. Eh, wai suna nan an tura ba su je can ba, kuma sun ban nan suna ta yawo kawai a iska. Kaga iska ta yi arziki kenan. Wa alaikum salam. Na'am. What is the importance of somebody who finished school? What's there in the service, please?
What's there? The allowance? The allowance? No, it's not possible. It's not possible. You finish. When you go for this service, they will give you your certificate. Akwai wuraren da za a ɗauke ka aiki definitely without the certificate. What we know is they will explain to you that your age is, you are over age, isn't it? Then if you are over age, what do you want? Gaskiyar ka ta riga ta fito fili. I'm over age, that's why I couldn't go. You understand? So, in ya zamto cewa you insist you want to go, then you go for reducing your age, repeating another certificate, birth certificate and others. Amma shi wannan yana daga cikin abin da har yau yake kashe ƙasar nan. Ba gaskiya, kowa kusan bai da gaskiya. Amma an ka tafi a tsayenka kuma wani abu da har yanzu wani lokaci ka gani, zan yi misali, amma ya Allah ka sa in daɗa yin abin dan kai. Duk mutum ana so ya san shi waye kuma me yake so ya yi a rayuwa. You understand? Ni waye, me nake so in yi achieving a rayuwa, ina nake so in ji, akan hanyar nake, ina tafiya kuma alhamdulillah daidai. Ka fahimci? So an har hanyar da kake so ka je akan ta kake, kuma har yanzu kana ganin akan ta nake. Nan ce man jadda fi sayri yudrik ma tamannahu. Duk wanda ya dage in dai akan hanya yake, in dai yana tafiya a hankali, kada ya damu da saurin. Ko da wasu sun zo fiyu sun wuce shi, kakka damu, a dai hanya kake, wata rana za ka kai insha Allah. Tafiya sannu sannu. Scan. To da haka, amma if you insist you want the allowance or something like that, tunda muna sa rai ma they say they will increase it, isn't it? Ko kuma su fito da tsari wanda yake in at a time they will give you everything in one time. In mutum ya samu wannan kawai, ka gani, he can start a business afresh, ba sai ya je kuma ya ci gaba da wancan ba. Da ma hakan ya fi nake gani, because me amfanin wannan abin da ake to a zo ana baka kuɗi a ƙarshe kuma transport ma kila ya cinye kuɗin ko abin da ya kamata. Da aka ƙara shekaru ko rage shekaru a babin nan ya danganta da abin da shi mutum ya kalla ne. Idan kana ganin cewa garanti kana da aikin da zaka samu, amma kuma a cikin credentials ɗinka that certificate is very important, they seriously need it, then you have to follow the procedure for you to achieve what you want to achieve in life. Allah ya taimake mu. Okay, ko wanda ya ajiye takarda ga ta nan yake cewa assalamu alaikum. Malam, ina bara addu'a wurin yan uwa. Akwai wani bawan Allah wanda muna karatu tare da shi nan kullum. Ɗazu da safe na zo aka ban labari cewa matar shi jiya mun tashi karatu Allah ya mata rasuwa ko? Allah ya mata rasuwa a Kano. Honorable mai agogo, Allah ya ma matar shi rasuwa, uwar gidan a Kano. Da haka yanzu yana can Kano ma ba mu tare da shi a yanzu. Muna addu'a da ita da dukkanin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. In ta mu ta zo ka sa mu cika da kyau da imani, ka ba mu waɗanda za su bi mu da addu'a a bayan mu. Wanda ke cewa yana neman yan addu'a wajen yan uwa musulmi dan sun kusa yin jarabawa a makaranta, Allah ya sa Allah ya yassare mana, amin. Sannan maganar ɗora hannu a ƙirji yaya ake yi malam? Ina son ka nuna mana a aikace don kowa ya karu. Ina so kuma ka nuna mana yadda ake yin, yadda ake yi da yadda ake yi da yadda ba a yi. A tashi lafiya. In ka duba littattafai na tafsiri, na littattafai na fikihu, sun yi bayani cewa ɗaura hannu a sallah ya kasu gida uku ne. Akwai abin da ake ce mai, ya kasu gida biyu ne. Akwai abin da ake ce mai alwada'u, akwai kuma abin da ake kira alqabdu. Idan aka ce alwada'u shine an tadha yadal yumna ala al-yusra wa tada'uhu in shi'ta ala sadrik. Ka ɗaura hannun dama akan hannun hagu haka, sai ka ɗaura a kirjinka, in shi'ita tahta sadr, in ka so ƙarƙashin ƙirji kaɗan, in shi'ita ala al-batan, ka ɗaura a cikinka. Wannan duk annabi yayi. Wanda ake da saɓani da shi shine ka ɗaura kan cibiya zuwa ƙasa da cibiya, musamman ƙasa da cibiya. Wannan ruwaya Ali bin Abi Talib aka ce an fitar da ruwaya daga gare shi, da yawa malamai sun ce wannan bata inganta ba, ƙasan cibiya. Amma abin da yayi saman cibiyarka, in ka ɗaura hannunka yayi sama sama har zuwa kirjinka duk yayi haka, alwada'u kenan. Sai na biyu shine abin da ake kira alqabdu, an taqbida yadil yusra bil yadil yumna, ka kama hannun hagunka da hannun dama haka daidai wannan gabar. Idan ka kama ta kayi haka, sai kuma ka ɗaura hannun a haka. Wata rana manzo Allah ya ga wani yana sallah yayi haka da hannu, manzo Allah sai ya zo sai kama hannun shi ya ɗaga sai ya gyara mai yanda yake. Da haka kai ma a yau in ka ga wani yana sallah sai ka kalle shi da kyau. In mai mazga ne ba bisa ga alamu Ka bari he ya gama sallah he ka mai magana. An kuma ka ga mai alaman sauƙi sauƙi ne, sai ka dan je ka dan gyara mai kaɗan. An ya motsa ka sauri ka matsa kawai, ba faɗa ba ne ko? Nan don haka haka ake yi. Wallahu ta'ala alam. Ita ce tambayar da ya yi an amsa. Muna buƙatan addu'a, musamman ni ban da lafiya sosai dai, ina ta faɗi tashi. To dukkan mu Allah ya ba mu lafiya ko? Karatun da muke muna ta roƙon Allah ya sanya ikhlasi a cikin shi. Da abin da yake yadda Allah, Allah ya sa a ciki. Da abin da yake ba yadda Allah ba, Allah ka cire shi a ciki. Da abin da ba mu iya ba, Allah ka ba mu ilimin shi. Da abin da muka iya, Allah ka sanya ikhlasi a cikin shi, ka ba mu ikon isar da saƙon daidai. Duk inda aka ji mun yi kuskure, har yanzu muna faɗi, ƙofa abu da take. Kada ka je ka ce ai kuskure ko ka gyara, mun baka dama ka gyara. Mun baka dama ka gyara. Kuma haka mu ma in ka mana magana, insha Allah za mu gyara. In dai kuskuren ne za mu gyara, ƙofa abu da take. Wannan wata na azumi da ke kusantowa, Allah ka kai mu da rai da lafiya. Allah ka sada mu da wannan alkhairai na wannan wata. Sahabban manzo Allah sun kasance wata 6, 5, 4 in ya rage azumi ya matso, suna addu'a, Allahumma ballighna shahar Ramadan. Ya Allah ka kai mu, ka riskar da mu, Allah ka kai mu wancan watan na Ramadana, watan da ake gafara, watan da ake kankara zunubai, watan da ake yanta bayi daga shiga wuta. Allah ka kai mu wannan wata, ka sa muna daga cikin waɗanda za su azumci wannan wata wanda yake tahowa, ka sa mu azumce shi a lafiya. Mai salati ga annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bukatun na alkhairi Allah biya mana. Marasa lafiyar mu Allah ba su lafiya. Masu lafiyar mu Allah ka ba su ikon hankalta da lafiyar da ka ba su. Waɗanda ke cikin damuwa, ya Allah ka fi mu sanin su, Allah ka yaye musu damuwarsu. Waɗanda ke cikin rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu juna biyu da ke gidaje da asibitoci, Allah sauke su lafiya. Waɗanda bashi ya nauyaya su, ya Allah ya yi musu wannan abin da ya dame su na bashi da ake bin su. Waɗanda ke cikin kunci na an kama ƴan uwansu ko danginsu ko iyaye ko mazaje ko mata ko ƴan uwa ko ƙanne ko ƴaƴa, ya Allah a duk inda suke ka ba su mafita. Waɗanda ke hannun waɗanda aka kama, ya Allah kwatar da su, ya Allah ka fitar da su. Waɗanda ke kwatan mutane suna kama mutane suna an san wannan kuɗi na baiko ko na fansa, ya Allah da inda suke bayinka ne, Allah masu shiriwan cikin su shirya su. Waɗanda ba masu shiriwa bayinka ne, ya Allah ka ɗau mataki mafi dacewa game da su. Waɗanda ba su taɓa shiga jarabawa irin wannan hannun mutane ba, Allah ka hana su shiga cikin wannan jarabawa. Waɗanda suka shiga ba, Allah ka sanya ya zamto kafara gare su. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.